Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta kuma ɗauki ɗabi'ar kawo saurayinta cikin gidan suna aikata baɗala a gaban idonsa. Wani lokacin ma idan ya yi ƙasa da kansa, sakawa take sai ya ɗago ya kalle su. Wai ya kalla ya gani ya koyi yadda ake ko nan gaba zai iya wani abun. Haka zai fito ya ɗaura musu ruwan wanka cikin sanyi, sannan idan yaron zai tafi ta saka ya ba shi kuɗi. Wai aikin da ya kasa yi ne shi ne shi ya zo yana yi masa. Da haka dole ya biya shi kuɗin aikinsa domin ba a kyauta yake yi ba. Yadda Umman Khalil ta ga rana haka ta ga dare, yayin da abin da ta gani ya kasa barin ƙwaƙwalwarta. Haka kawai ta je ta gano wa kanta abin da ya hana ta bacci. A duk lokacin da ta rufe idanuwanta, hotunan Binta da wannan yaron take gani a cikinsu. Wannan wace irin rayuwa ce a ce cikin gidanka, cikin ɗakinka kuma a gaban idanuwanka? Kana kallo wani ƙato yana yin zina da matarka ta sunna? Me ke damun Abban Khalil ne? Kamar wanda ba zuciya a ƙirjinsa. Ko har da ita suka haɗa suka cire. Anya akwai imani a zuciyar Binta? Anya kuwa ta san hukuncin duk macen da ta aikata zina da aurenta? Haka ta wayi safiya yanayinta ba daɗi, amma a hakan ta daure ta shirya su Khalil suka wuce makaranta. Ko kaɗan ba ta son ganin fuskar Binta. Ji take ta tsane ta irin tsanar da bata taɓa yi wa wani mahaluki ita ba a doron duniya. Tana ji kamar ta aikatar da hukuncin Ubangiji a kanta, ta jefe ta ta mutu har lahira. Amma ba ta da damar ɗaukar hukunci a hannunta. Sannan kuma ba za ta tona mata asiri ba domin Allah yana ji kuma yana ganin duk abin da ɓata gari da mugayen mutane suke aikatawa a doron ƙasa, kuma shi ne zai zartar da hukuncinsa a kansu. Aliya a nan Kano su Mama Yalwa suka kwana a ɗakin baƙi na mata aka sauke su, yayin da ya Anwar aka sauke su a ɗakin Aliyu domin ɗakin baƙin na maza akwai mutane a cikinsa. Zaune take tare da su Mom ana fira, sai ga Hanna ta zo ta ja hannunta sun fita, yayin da suka nufi wani ɓangare a cikin gidan. Ina za mu je ne, Hanna? Ya Anwar ne ya ce mu zo a tare ni da ke. Ya Anwar kuma? Almost ƙarfe 10 fa yanzu. Kin gansa ma ga shi ya kira. Hello ya Anwar, ga mu mun ƙaraso. Okay. Kallon Aliya tai tana cewa, Habibti ya ce mu shigo ciki. Ba tare da cewa Hanna komi ba ta bi bayanta. Wani irin sanyi ne da daddaɗan ƙamshi suka doki hancinta. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta fahimci ƙamshin turaren waye. Tabbas duk yanda aka yi nan muhallinsa ne. Ƙaraso mana, Habibti. Muryar ya Anwar ta doki kunnuwanta. Ƙarasawa ta yi tare da zama gurin da ta ga Hanna ta zauna. Wata irin nutsuwa take ji tana shigarta yayin da ƙamshin ya saka ta a yanayin da ba za ta iya tantancewa ba. Kallon ta ya Anwar ya yi cikin murmushi ya ce, Madam Habibti, shi kenan ana tare da Ummi. An manta da mu ko? Murmushi ta yi tare da rufe fuskarta tana cewa, ba haka ba ne ya Anwar. Idan ba hakan ba ne to mene ne? Shagalin nan ma da a ce Ummi ba ta gayyace mu ba, da shi kenan an sha da mu, sai dai mu ga hotuna da videos. Tunda ka zo ai shi kenan ya Anwar. Haka ne kuma. Honestly ba ƙaramin kyau kika yi ba sosai. Da a ce ban halarci wannan shagalin ba da wallahi na yi missing. Kaf gurin taron ba wanda ya kyawun da kika yi. Hasken ki kawai ya haskaka gurin taron baki ɗaya. Selfish. Kai ya Anwar, wannan ai son kai ne wallahi. Yanzu a ce duk ƙure a dakar da 'yan mata suka yi ka ce ba su yi kyau ba. Ni dai ban ga kyawunsu ba, na Habibti kawai na gani. Ko da a ce ma sun yi kyau ni ban gani ba domin ita kaɗai idanuwana suke gani, yayin da haskenta ya disashe na kowa. Murmushi Aliya ta yi wanda idan ba kallon ta kake ba ba za ka san ta yi shi ba. Dariya Hanna ta saka tana cewa, Ya Anwar, na lura so kake ka fasa wa Habibti kanta. No, ba haka ba ne Hanna.
Duk abin da na faɗa gaskiya ne har cikin zuciyata. Ok, mun ji, but ba mu yarda ba. Now tell me, me yasa ka ce mu zo? Domin tun kafin mu shigo ta fara ƙorafin ƙarfe 10 ta yi. Idan aka bincika ba ma nan za a mana faɗa, ga shi ba wanda ya san fitar mu. I'm sorry Habibti, na fito da ke cikin daren nan. Murmushi ta take cewa, "Never mind ya Anwar. Okay, close your eyes." Kallonsa take yayin da idanuwa suka ɗan fito waje. Sosai hakan ya mata kyau. Trust me, just do what I said. Rufe idanuwanta ta yi kamar yadda ya ce mata. Wani box mai kyau ya ɗauko mai matuƙar kyau. Ganin yadda za ta sa ko ya saka ya ɗaura hannun shi a lips ɗinta. Ya mata alamun ta yi shiru. Wani irin kyakkyawan zobe mai matuƙar kyau ya fito da shi daga ciki. Kallon ta yana cewa, "Give me your finger." Yatsan hannuna kuma ya Anwar? Ko ba ki yarda da ni ba ne Habibti? A'a, ba haka ba ne, amma trust me and just do what I said. A hankali ta ɗauko zarazaran yatsunta da suka sha zanen fulawa ta miƙa masa farcenta mai biwa ƙarami. Murmushi ya tare da gyara zaman zoben ya nufi hannunta da shi. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya dakatar da shi domin ya ga wane ne. A kan mamallakin ɗakin idanuwansa suka sauka, wato Aliyu Haidar. Yayin da idanuwan Haidar suka sauka a kan hannun shi da ke ƙoƙarin sakawa Aliya zobe. Kallon hannun nasu ya yi tare da kallon fuskarta wacce idanuwanta suke a rufe. Juyawa Anwar ya yi ya ci gaba da abin da yake. Gabanta ne ya wata irin faɗuwa yayin da jikinta ya tabbatar mata yana kusa da ita. Cikin hanzari ta ware fararen idanuwanta, kai tsaye suka shige cikin nasa idanuwan ba tare da wani shamaki ba. Kallon juna suke ido cikin ido yayin da take ganin wasu irin abubuwa suna fitowa daga nasa idanuwan zuwa nata. Jikinta ne ya ɗan fara rawa, hakan ya saka zoben da ya Anwar ke ƙoƙarin sawa ya faɗi ƙasa. Da ƙyar ta samu ta yi nasarar janye idanuwanta daga cikin nasa ta mayar kan ya Anwar. Janyewa ya daga bakin ƙofar ya nufi ciki yayin da muryar Anwar ta sauka a kunnuwansa inda yake cewa, "Oh Allah! You ruined my plan, Habibti. Why did you open your eyes?" I'm sorry ya Anwar, duhun ne ya min yawa shi yasa na buɗe. Ba komai. Just I want to give you a special gift. That's why na ce ki rufe idanuwanki. Thank you. Ya yi matuƙar kyau sosai. Ta ƙarasa tana saka zoben a hannunta ba tare da ta bari ya saka mata ba. Mu gani? Ɗago masa yatsun hannunta ta yi ta nuna masa, daidai lokacin Haidar ya fito daga bedroom. Ta gefen ido ya kalli zoben da ke hannunta. Without saying anything ya fita. Sosai Anwar ya yaba kyawun da zoben ya a hannunta shi da Hanna. Sannan suka masa sai da safe suka fita. Tafiya suke Hanna na magana a kan zoben, a jikinta ta ji kamar yana kallon ta. Juyawa ba ta gan shi ba, haka ma kowane side idanuwanta ba su gan shi ba, amma jikinta ya karɓi saƙon da idanuwansa suke aikawa. Time ɗin da Mama Karima ta ji cewar Anwar ne ya ba wa Aliya zobe, har wani sanyi ta ji a ranta. Tun ba yanzu ba take wa Anwar fata da kuma burin mallakar Aliya. Yayin da kullum take masa addu'ar Aliya ta zamto matarsa. Amma ba ta san uban me ya yi tsaya yi har izuwa wannan lokacin bai fitar mata abin da yake zuciyarsa ba game da ita. Tana ji masa tsoron zurfin ciki ya saka ya rasa Aliya baki ɗaya. Umminta ma ta yaba da kyautar da Anwar ya yi wa Aliya. Mutane da dama sun kawo tasu kyautar amma ba su bi ta kansu ba. Kowa ya nemi guri ya kwanta domin hutar da gajiya. Tun 6 na safe aka je aka gyara sashin da suke tare da kai musu breakfast. Ƙarfe 12 na ranar suka samu ganawa da Alhaji Muhammad, wanda shi ne ya tsayar da su da tuni a yanda suka yi niyya sun ɗauki hanyar Sokoto. A yadda daɗin Jauhar ya so a ce Baffa ya zo, amma sai ga shi sam shi bai zo ba. Kyautar 3 miliyan ya yi wa su Mama Yalwa, kowannensu miliyan 3 3 har Anwar. Dama su uku suka zo. Mom daga Abuja ta zo nan. Ya shaida musu cewa hajjin bana da su za a je, zai saka a yi musu passport, sannan kuma yana buƙatar ganawa da Baffa Yusuf.
Faɗin irin farin cikin da su Mama Yalwa suka shiga ɓata lokaci ne. Sam 3 miliyan ba wasa ba ne ga mom ma da suke da kuɗi, ballantana su Mama Yalwa. Ga kuma ƙarin kujerar hajji, tabbas duk irin godiyar da za su yi ba za ta wadatar ba. Su Salmat da Ramlat sai kuma Hanan 1 miliyan aka ba wa kowannensu tare da kujerar umara. Sun yi godiya sosai a wurin Daddy har Ummi ma, Dadi ya shaida musu cewa duk abin da za su ba su a duniya ba za su biya taimakon Ummi da suka yi ba. Haka suka koma Sokoto da 19 na arziki har da kayan da aka yi na rabo jiya a gurin shagali. Turmin atamfa wacce ta kai 30,000 da kuma tasbaha da hijab sai kuma sallaya. Maza kuwa jallabiya ce babba aka saka a ciki da sauran kayayyaki. Sosai Ummi ta kwasar musu su aƙalla jaka 20 wai su raba wa mutanensu. Yayin da Aliya ta ba da 15 ta ce a kai wa su Amina, Aisha da sauran ƙawayenta 10. Azima guda, su Batul biyu, Ummu da Asma'u biyu. Su Hajara 'yan Kano ta ba wa Hanna ta kai musu domin sai sun biya can kafin su wuce Abuja. Wayyo Allah, ina ruwa Saude ta saka kanta, ko za ta ji sanyi. Ji ta yi a duniya ba ta da wani maƙiyi bayan Malam. Haukacewa ne kawai Saude ba ta yi ba lokacin da ta ji adadin kuɗin da aka ba su, waɗanda ba ta taɓa gani ba. Sannan kuma ga kujerar Hajji an yi rabo ba da ita ba. Babban burinta shi ne ta je Makka, amma saboda ba ta da sa'a gashi tana ji tana gani Malam ya janyo mata asara. Yayin da ta yi baƙin ciki rasawar da ta yi, haka ta yi farin cikin abin da ‘yarta ta samu. Amma baƙin ciki ya fi farin cikin yawa. Sosai Baffa ya sha ƙunƙumi da jidali har sai da ya liƙe kunnuwansa kan baƙin cikin rasa kuɗin da ta yi. Bacci ma kasa yinsa ta yi, da ƙyar ya yaudare ta ya shammace ta ya ɗauke ta. Amma cikin baccin ma mafarkin kuɗin ta ringa yi. Kamar yadda Dadi ya buƙata, ya gana da Malam Yusuf inda ya masa kyautar maƙudan kuɗaɗe har kimanin miliyan 10 tare da kujerar Makka da kuma aiki a ma'aikatarsa. Sannan kuma ya danƙa masa makullin gida da na mota a hannun shi. Suma ne kawai Baffa bai yi ba lokacin da waɗannan abubuwan suka isa hannunsa, yayin da ya ƙi karɓa wai abubuwan sun yi yawa. Murmushi Dadi ya yana cewa, idan har da gaske ka ɗauki Halimatu matsayin ‘yar uwarka kuma ƙanwarka, to ka karɓi waɗannan kuɗin. Sam wannan abun ba komai ba ne Malam Yusuf, duk abin da zan ba ku a duniya na san sam ba zai iya biyan abin da mahaifinku da ku kanku kuka mana ba. Karɓar kuɗin Baffa ya yi yayin da ya rasa da wane bakin zai yi godiya sannan kuma wace irin godiya zai yi. Dakatar da shi Alhaji Muhammad ya yi domin baya buƙatar godiyarsa. An riga da an zama ɗaya, ba batun godiya a tsakani. Ya ba da kuɗi miliyan 5 a kai wa Dada, Inna Saude kuwa kamar yadda aka ba wa su Mama Karima miliyan 3, haka aka ba da a kai mata, kuma har da su a kujerar Hajji. Abba Muktar ya samu ƙarin matsayi a ma'aikata tare da kuɗi kimanin miliyan 5 da kujerar Hajji. Haka ma Abban Ramlat. Aka ba shi kuɗin da kujerar Hajji, yayin da shi ma aka ce idan yana buƙata zai iya kawo takardun shi sai ya fara aiki a nan kamfanin da ke Sokoto. Inna Saude da baƙin ciki ya hana ta kwana tsawon kwanaki 2, sai ga shi farin ciki ya sake hana ta kwana. Ashe Halimatu sam bata riƙe ta a zuciya ba, bata manta da ita ba, ga shi har gida aka kawo mata kuɗin, ta rasa wane farin ciki za ta yi. Burin zamanta Hajiya Saude zai cika kuma ta sanadin Mai Tsada. Tabbas Mai Tsada alkhairi ce a rayuwarta, wadda sam bata fuskanci hakan ba. Da a ce ta kwantar da hankalinta, ta riƙe ta da amana kamar yadda Dada ta riƙe Halimatu cikin aminci, da yanzu wataƙila miliyan 5 za a ba ta. Tabbas baƙin kishinta da baƙar zuciyarta ba su mata rana ba. Da yanzu wannan arzikin da ake rabo tamkar ledar fiyo wata, Allah ne kaɗai ya san abin da za ta samu da kuma abin da Mai Tsada da mahaifiyarta za su ba ta. Amma dai ko ba komai ta samu kujerar hajji, sannan kuma akwai alaƙa. Da zarar tana buƙatar wani abun sai ta kira waya ta roƙa, tunda dai Halimatu ba baƙuwarta ba ce ballantana ta ji kunyarta. Kar ta san kar ne an san juna. Komai malam zai yi sai dai ya yi, amma ba za ta rabu da Halimatu ba. Za ta liƙe mata kamar cingom. Sanin Halimatu da kuma kasancewar Aliya a matsayin 'yarsu ba ƙaramin amfani ya yi musu ba. Farin cikin da suke ciki ba shi da misali. Sosai su Mama Karima suka taya Baffa murnar abubuwan da ya samu. Wai yau Yusuf ne da motar kansa, Allah mai iko. Kan farin cikin hakan Inna Saude ji ta kamar ta taka rawa. Wai Yusuf ne da mota har da tamfatsetsen gida a shiyar 'yan gayu GRA. Abun kamar almara, mahaƙurci, mawadaci. Da a ce ta yi gaggawar barin gidan Yusuf saboda talaucinsa, da yanzu ta yi wa kanta tsakiyar da ba ruwa. A ci talauci da ita, wata can ta mori arzikin. Ba abin da za ta yi wa Allah sai godiya da bai ba ta damar aikata hakan ba. Salmat ma ta taya baffanta farin ciki yayin da take tsokanar innarta.
Wacce har ta mayar da sunanta Hajiya Saude kafin ta je Makka. Anwar da Ramlat ma sun taya Baffa murna tare da addu'ar sanya alkhairi. Duk wanda ya ga gidan sai ya yi santinsa saboda tsaruwa da tsabagen kyawun da gidan ya yi. Inda Saude har shirin komawa sabon gida ta fara, Baffa ya ce sam ba wannan zancen, domin shi da barin wannan unguwar sai mutuwa ko kuma idan ya yi tafiya.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.